Bisa ƙa'ida, matakin zaɓen shugaban ƙasa na farawa ne da ƙuri'ar ɗan takara. Lokacin da kowace jam'iyya ke tsaye da ɗan takara. A wannan lokacin kowace jiha kan shirya yadda take zaɓen, wanda ake kira taron tantance wakilan da ke zaɓen ɗan takara. A lokacin aka saba fara taron tantance wakilan da ke zaɓen ɗan takara. A taron tantance wakilan, jama'a ke taruwa a wani dandali su tattauna batutuwa kuma su musanya abubuwa da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Sannan sai su zaɓi wanda suka ga ya dace ya yi takara. Sannan a tattara sakamakon dukkan unguwanni a haɗa, sai kuma a bayar da sakamakon jiha. A New Hampshire ake fara zaɓen fitar da ɗan takara. Fitar da ɗan takara kamar zaɓen da 'yan ƙasa ke yi ne a jefa ƙuri'a a rumfar zaɓe. Wata muhimmiyar rana ita ce Talatar da ake kira babbar rana, ranar da jihohi masu yawa ke yin zaɓen fitar da ɗan takara a lokaci ɗaya. Sannan kuma jihohi na ci gaba da yin ƙuri'ar fitar da ɗan takara da tarurrukan tantance wakilan da ke zaɓen ɗan takara har zuwa wajajen tsakiyar shekara. Galibi akan samu wanda ke cinyewa kafin ma 'yan neman takara su kammala karawa da juna, amma ba a sanar da sakamakon sai daga bisani a wajen babban taron tsaye da ɗan takarar jam'iyya.